Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 115. Imran na ƙoƙarin gaya mishi laifin da ta yi ya dakatar da shi, ya ce baya buƙata. Shi dai kawai ya je ya rarrashi ta, ta yi shiru, ta yi haƙuri. To Imran ya amsa mishi da shi tare da yi mishi godiya suka yi sallama. Yana shiga ɗakin nata ya isko ta ta yi baccin wahala. Ruwan zafi ya ɗibo a toilet tare da ɗauko ɗan ƙaramin towel ya zo ya fara gasa mata kafafunta. Jin ana taɓa ta yasa ta farka. Kun murmushi Imran ya sakar mata tare da faɗin, "Sorry, sister." Ita ma murmushi ta kakalo tana ƙara bashi haƙuri. Ba komai ya ce mata, sannan ya ci gaba da gasa mata kafafun nata har sai da suka ɗan rage mata zuƙi. Bayan ya kammala ya ƙara yin mata faɗa sosai tare da ja mata kunne akan ta kiyaye Lion. Alƙawari ta yi mishi akan za ta kiyaye. Daga haka suka yi sallama ya wuce. Misalin ƙarfe 6 na yamma doctor suka iso, kuma a wannan yamman suka fara aikin su don Lion bashi da wata buƙata da ta wuce ɗan uwansa ya tashi. Yana son Arif ya tashi don su yi aiki a tare. Yana son mayar da Arif soja tunda ya cire shi a CIA, kuma Arif ya samu horo na bugawa a jarida wanda zai iya buga da manya-manyan sojoji na ƙasa da ƙasa, kuma yana da ƙwaƙwalwa ta familin William Jacob. Misalin ƙarfe 8:30 bayan sun yi sallar isha, Imran ya sau musu abincin ci shi da Rimsha, suka ci suka ƙoshi, sannan suka yi sallama akan sai da safe. Yanzu kafafun nata sun ɗan saki. Bayan sun sallama ne ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka tare da yin shirin bacci. Haihuwa saman bed Imran yayi yana karewa Lion kallo. Ba ƙaramin kyau kayan barcin suka yi mishi ba. Launin ash color mai haske ne, sai dai yana son abu mai haske sosai. Haka kamshi ma ba sai na ƙara gaya muku ba. Zama ya gefen bed din tare da jawo laptop ɗinsa, sannan ya gaya Imran an turo mishi inda Jeli take, amma yanzu zai bincika ya tabbatar da gaske ita ɗin ce, domin ba wani ganin ƙoƙarin su Tyron yake yi ba a fagen iya bincike, kawai ma don abubuwa sun sha kansa sosai ne. Jin ringing na wayar sai sa Imran ya ɗan miƙe daga kishingiɗar da yayi yana ƙoƙarin ɗaukar wayar a inda ya ɗaura ta saman bedside drawer. Shi kuma Lion ganin Nawid yana kiran da number Ummi ne yasa ya bibiyi waye yake kira. Ganin Nawid ne yasa Imran ya ɗauki call ɗin yana faɗin, "Dakta, lafiya kira da daren nan?" A hanzarce Nawid ya ce, "Prof, wani taimako nake son kai min." Duk abin da suke faɗi Lion yana jin su dan ya gano cewa Imran Nawid ya kira. Abin kuma ya bashi mamaki ganin Imran ya san Nawid amma kuma bai san cewa yarinyar da yake nema tana tare da Nawid ɗin ba. Zuba musu ido Lion yayi dan ya ji ƙarshen zancen. Yana son ganewa shin da gangan su Nawid suka sace ta ne ko yaya. Idan da gangan ne to yana da kyau a hukunta su. "Dakta, wace iriyar taimako ne? Ka faɗa min, ina jin ka." "Prof, wata matsala muka samu a gida. Yanzu dai na kawo maka ƙanwata da zan aura. Please ka fito, ina ƙofar gida. Ka zo ka karɓe ta ka haɗa ta da Heartbeat su kwana zuwa da safe. Idan mun gama settling na problem na gida sai yanzu in ɗauke ta." Dan dafa kai Imran yana faɗin, "Kash, dakta, wallahi bana gida kuma Akil ma baya gida, amma ka kai ta wajen yan uwan Abu ko Ummi mana." Shi ma da ɗin dafa kai yayi yana faɗin, "Tom, shikenan." Da haka suka yi sallama. Imran na ajiye wayar ya juyo da kallonsa zuwa kan Lion dan ya tambaye shi ko Jelin ne ake gani aka gane. Wani irin razana ya yi sakamakon idanunsa da suka sauka cikin daradaran blue eyes ɗin Lion. Idanun Lion sun tsorata shi. Bai yi tunanin Lion na ganin sa ba, kuma abin da ya sa ya ƙara tsorata, Lion ya tsare sa ne da idanunsa alamar kamar yana karantar sa. Ya kuma ɗan zaro idanunsa, kuma kun san idanun Lion. "Prof, kwata-kwata brain ɗinka sai a hankali," shine abin da Lion ya faɗa. Jiya idanun Imran yana sauke ajiyar zuciya dan ya tsorata. Mai da kallonsa kan laptop nasa Lion yayi almost 5 minutes sannan ya ce, "Ka sake kiran wannan friend ɗin naka da kuka yi waya yanzu, ka ce ya kawo maka yarinyar nan ta kwana." Tunda Imran ya ji Lion ya faɗa haka jikinsa ya bashi jeli ce. Wani irin zabura yayi bawan Allah, jikinsa har rawa yake wajen ɗaukar waya sai ya fara kiran layin Ummi. Sai dai ina, wayar ba ta shiga, ba network. Kamar zai yawa kayi duro ƙasa daga saman gadon zai nufi waje. Dakatar da shi Lion yayi tare da ce mishi ya sake kiran layin. Sauri sauri ya sake kira, kira ta farko namban ta shiga, ringing biyu ta yi Nawid ya ɗauka. Tsabar sauri Imran haɗa wacce yake yi wajen gaya mishi unguwar da zai zo ya same shi ya kawo yarinyar. To Nawid ya amsa mishi da shi sannan suka yi sallama. Zariya ya fara a cikin ɗakin yana haɗa zufa. Girgiza kai Lion yana yi wa Imran kallon mara hankali, mara sanin ciwon kai. Daga haka ya kashe laptop ɗin tare da ƙarasa hayewa saman bed ɗin, ya kwanta ya bi lafiyar gado don ya huta. Imran kuwa sai zariya yake a wajen har tsawon minti 30 kafin kiran Nawid ya sake shigowa cikin wayarsa. Alaman ya iso. Da sauri ya nufi waje har yana haɗawa da gudu. Lion kuwa idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Yau Imran bai jira soja ya buɗe mishi gate ba, da kansa ya buɗe gate ɗin ya fita. Sojan kuwa bai hana shi fita ba saboda ya san tsakaninsu da Lion. Yana fita ya sami Nawid ya fito daga cikin motarsa, shi ma yana ta zariya a wajen. Cikin sauri ya karasa wajensa yana faɗin, "Ina take, doctor?" Buɗe mishi gidan baya Nawid yayi yana faɗin, "Ga ta nan tana kwance tamkar babu rai." Kallon farko da Imran ya yi mata tabbas bai gane ta ba saboda gyara da ta sha da kuma yunkurin tsafi da aka yi niyyar yi da ita. Abin ya ɗan taɓa ta, amma da ya zuba mata ido ya gane ita ɗin ce. "Prof, dan Allah ka ɗauke ta, zan wuce gida dan akwai babbar bala'in da na baro a gida." Cewa Nawid ɗin yayi magana tare da koma cikin mota dan yana sauri kada Abu ya karya ƙofar ya je ya haƙe wa ɗaya daga cikin yaran bikin da suka zo ko kuma wani mummunan abin ta faru a gidan. Ɗaukar ta a kafaɗa Imran yayi, kwata-kwata ya kasa yin magana. Yana son yin magana da Nawid amma ya kasa saboda wani irin nauyi da harshen sa yayi. Sannan kuma shi ma Nawid ɗin yana sauri, ba damar su yi magana.
Yana fitar da ita daga cikin motar, Nawid ya figi motarsa da gudun gaske ya bar wajen. Shi kuma Imran da ƙyar ya iya nufar cikin gidan da ita. Ita kuma tana jin ɗumin jikin Imran ta farka, tsafin da Abu ya yi mata na barci ya sake ta. Saboda shi jinin Umayya ba kuma yake iya taɓa su ba. Tana farkawa kuma da sabon kukan ciwon ciki ta farka. Jin kukanta ya sa yayi sauri ya ƙarasa cikin falon da ƙyar. Duka ta fara kai mishi a baya tana sumbatu tana faɗin, "Ya Nawid, in ka ni da ka sauke ni, dan iska kawai, ba na ce kada ka kuskura ka taɓa ni ba, wallahi sai na gaya wa Ummi. Na ce ba na son ka, ana dole ne, mugu kawai, ka sauke ni." Raunin zuciya ya sa Imran ya kasa ƙarasawa da ita ɗakinsa. Ya kasa haurawa saman benen, a falon ƙasa ya sauke ta, idanunta a rufe amma tana surfa masifa. Ganin abin Imran yake kamar a mafarki, tabbas yau jelinsa ce a gabansa. Ya kasa motsawa daga inda yake ma, bare kuma a kai ga yi mata magana. Bayan ta gama surfa masifar ta ne ta juya ta da buɗe idanunta akan za ta tafi ɗakin Ummi. Ne ita duk a tunaninta a gidan Abu take. Tana juyawa kuma sai ta tsaya turus don ta ga yanayin tsarin falon ba irin nasu na su Ummi ba ne. Cikin sauri kuma ta juyo don ta tambayi Nawid ɗin ina ne nan kuma. Kai tsaye sai cikin idanun Imran idanunta suka sauka. Zuba mashi idanu sai tana kallon sa. Nan take kuma ta dafa kanta tare da sakin kuka mai sauti. Kafin Imran ya yi wani yunkuri ta sulale ƙasa sumammiya. Da sauri yayi kanta yana ambatar sunanta, ina ta sume. Jikinsa har rawa yake yi wajen ɗaukar ta tare da tattara duk ƙarfin da ya saura mashi ya haura sama da ita. Kai tsaye ɗakin sa ya wuce da ita, a saman bed ɗinsa ya kwantar da ita tare da sakowa ya ɗauko ruwa mai sanyi daga cikin firij ɗinsa da ke cikin ɗakin. Da yake gaba ɗaya ɗakunan gidan akwai firij. Saman gadon ya dawo tare da buɗe bakin robar ruwan ya tarbo ya shafa mata a fuska. Shiru bata motsa ba, sake ɗibo ruwan yayi ya shafa mata, nan ma shiru, sai a karo na uku ne ta ja dogon numfashi tare da fara sambatu. Ni gidan su ya Imran zaka kai ni, idan kuma ba za ka kai ni can ba to na tafi. Kai ka yanka ni kuma sai ka ce wata rago, ba zan shiga ɗakin ba tunda na ga ka matsa na shiga, na san ba alkhairi ba ne a cikin ɗakin. Sumbatun maganar ta ta ƙarshe da mutumin da ya ɗauke ta da nufin zai taimaka mata ya karɓo mata school bag ɗinta sai ya kai ta gidan shi yana ƙoƙarin lalata mata rayuwa. Shine maganar ta ta ƙarshe da ta yi. Fitar ta gidan kenan su Ummi Nawid suka buge ta da mota. Dafa kai Imran ya, idanunsa sun yi jawur, da kunnensa ya ji irin gwagwarmayar da ta sha. Duka kuma akan shi, domin kuwa sunansa ne abu na farko da ta fara ambata. Ashe ma Kedi ta zo kuma saboda shi, baiwar Allah. Abin da kenan yake faɗa a cikin zuciyarsa. Jin ta ki daina sambatun ya sa ya ambaci sunanta ƙasa ƙasa kuma a nutse. Shiru bata amsa ba kuma bata daina sambatun ba. Ganin haka ya sa ya sanya hannunsa ya tallabo ta a ƙirjinsa yana mai sake ambatar sunanta. Har lokacin bata ji shi ba. Sai da ya ɗan ambata da ƙarfi sannan ta daina surutan da take yi tare da waro idanunta. Tabbas ta gane voice ɗinsa, domin kuwa ba za ta taɓa mance muryarsa ba. Tun tana ƙarama take jin muryar nasa, kamar hadda haka ta haddace voice ɗinsa. Ido cikin ido take kallon shi yayin da shi ma yake kallon ta cikin ido babu ko kyaftawa. Dukansu ba wanda ya iya kyafta ido daga cikinsu saboda tsabar farin ciki. Sun jima haka sai da ya ga hawaye na bin gefe da gefen fuskarta ne yasa ya ɗan kyafta idanunsa tare da sake ambatar sunanta. Ya Imran, ta ambata a hankali tare da ɗago da idanunta zuwa saman fuskansa domin ta tabbatar da shi ɗin ne. Gyara mata kwanciyarta a jikin nasa ya tare da riƙo hannun nasa ya kai saman kumatunsa yana faɗin. Taɓa ki ji, ni ne Jedi, ni ne ba wani ba. Kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro ta saka mishi, shi kuma rungume ta sosai a jikinsa. A hankali hawaye da suka cika mishi idanu suka fara gangaro mishi a saman kuncinsa. Dukansu suna ruwan hawaye, ba mai rarrashin wani. Cikin kuka ta ce, "Ya Imran, ina ka tafi ka bar ni? Ina ka je baka zo Kano ba? Daddy wai zai aura min wani mutumi. Shine na gudu na zo Kaduna don na gaya maka. Ina tafiya wasu suka ƙwace min school bag. Shine wani kuma ya ce in zo ya bani school bag ɗin a gidansa. Da muka je ya ce sai na shiga ɗakinsa, ni kuma na ƙi yarda don Daddy ya hana ni. Shine ya ce zai yanka ni. Tunda zai yake ta yi min masifa wai lallai sai na shiga. Da na ga zai dake ni shine na gudu na fito waje. Daga nan kuma ban sake ganin kowa ba. Ina ka tafi ya Imran?" Tana magana tana ƙara tsananta kukan da take yi. Imran bawan Allah kuka ya ci ƙarfinsa ya kasa magana. Banda ƙara matse ta dai a jikinsa ba wani abin da ya iya taɓukawa. Ya Imran, ka yi magana mana, ko dai ba kai ba ne? A'a, kai ne ma, tabbas kai ne. Muryarsa ta dashe ba ta fita sosai, da ƙyar ma ya iya cewa, "Ni ne matata, ni ne, ki ƙyale ni na yi kuka sosai yau." Ɗan ture shi ta yi tare da ɗago kanta tana hawaye tana faɗin, "A'a ya Imran, ba za ka yi kuka ba, ban yarda ba, ka daina, bana so, don Allah ka bari ka ji, idan baka bari ba zan gaya Daddy kana kuka. Ki bari na yi kuka kin ji? Na tara kukan sosai a cikin zuciyata, yau ɗaya ki bari na yi sosai har sai ya ishe ni kin ji?" Duka ta fara kai mishi a ƙirjinsa tana faɗin, "Bana so, bana so, ni ka daina kuka don Allah ka bari, bana so." Na bari matata, na bari, tunda baki so na bari kin ji ko? Yana mishi kai ta alamar ta ji. To shikenan, ke ma ki daina kukan kin ji ko? Ya faɗa yana mai ɗago hannunta yi saman face ɗinsa ta fara goge mishi hawayen tana faɗin, "Ya Imran, ai ba ni nake kawo kukan ba, shine yake zuwa. To na shanye hawayen duka, kada ki bari wani ya fito kin ji ko?" Gida mishi kai ta yi alamar eh. Zuba mata idanu yana kallon yadda ta ƙara wani sayataccen kyau na fitar hankali. Ita ma kallon shi kawai take yi tana mai matuƙar jin ƙaunar yayin nata. Jeli, ya ambaci sunanta.
Kin san matsalar da na sha bayan ɓatar ki kuwa? Ɗago da wa'innan idanun nata kamar ball ta yi zuwa cikin nasa. A raunace ta fara magana. Ya Imran, ina kewar Daddy na sosai, ina son ganin shi. Amma dan Allah kada ka gaya mishi ina nan, ka ji ko? Idan ka gaya mishi wallahi aure zai yi min da wani. Ni kuma bana son kowa, kai kaɗai kawai nake so. Dan Allah idan kana da hoton daddyn ka bani na kalla, ka ji ko? Ina jin zuciyata tana yi min zafi. Hannu ya sa ya kwantar da ita a saman ƙirjinsa yana ƙara jin ƙaunarta tana ratsa shi. Kwanciya ya fara yi da ita a jikinsa kafin nan ya ce, "Daddy ya ajiye batun aurenki da wani, ki daina damuwa. Yanzu haka da nake miki magana, ko yanzu na kira shi na ce mishi ga ki nan mun gane ki, to ina mai tabbatar miki a daren nan zai cire sadakin ki da kansa ya miƙa a biya ɗaura mana aure. Ki zama mallaki na kaɗai. Don haka kada ki damu, da safe za mu je wajen su." Ƙara shigewa jikinsa ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Kenan ya Imran, yanzu Daddy zai yi mana aure?" Jinjina mata kai alamar tabbatar mata da hakan. "Jeli, Daddy ya sha baƙar wahala sosai ɓatar ki. Idan mun je gida gobe ki bashi haƙuri, ki nemi yafiyarsa. Wallahi ya wahala." Zumbur ta miƙe ta hankali a tashi tana faɗin, "Dan Allah ya Imran, ka kai ni wajen shi yanzu, kaji? Ina dai ba zai mana aure da wani ba?" Gyaɗa mata kai yayi alamar eh. "To dan Allah ka kai ni wajen shi. Ina son ganin Daddy na, ina kewar shi wallahi. Wayyo Allah." Ta kai ƙarshen magana tare da fara sabon kuka. Jawata jikinsa ya shiga rarrashin ta tare da nuna mata dare yayi, ta kwanta su yi barci zuwa gobe. Da ƙyar ta yarda ta kwanta. Bargo ya ja musu tare da yi musu addu'ar barci, ya shafa mata saman kanta. Sosai a jikinsa kamar wani ya ce zai ƙwace mashi ita. Ko juya zai yi tare suke juya, tana manne a jikinsa. Ita ma dai kankame shi ta yi kamar an ce mata za ta rasa shi. Da haka barci ya ɗauke ta, shi kuwa ya kasa barcin. Kallonta kawai yake domin bai kashe wutar ɗakin ba. Hakan ya ba shi damar kallon kyakkyawar fuskarta da kyau. A ɓangaren daddyn Jeli kuwa, wunin yau misalin ƙarfe 11 na rana ya farka daga barcin da ya ɗauke sa. Da mamaki sai bai ga Aila a saman gadon ba. Cikin sauri ya miƙe zaune yana yar waiwaigawa ko zai ganta. Can ya hango ta saman kujerar mirror, ta rarrafa ta tafi wajen. Bayan ta tashi daga barci ne ta rarrafa ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta fito da ƙyar rarrafa ta zauna saman mirror chair. Ta zauna tana shafa mayukan daddyn. Wani irin muguwar faɗuwar gaba ya ji kamar wani abin na shirin faruwa. Allah sarki uba da ya, a jikinsa yana jin duk abin da zai faru ko yake faruwa da jelinsa. Inna lillahi ya karanta tare da sakowa ƙasa daga saman gadon, da sauri ya ƙarasa wajenta. Yana zuwa ya sanya hannu ya karɓi man da take riƙe da shi ya shiga shafa mata. Yana yi yana ƙaƙalo mata murmushin dole don ta yi farin ciki. Amma shi kuma ba farin cikin ba ne a cikin zuciyarsa. Banda muguwar faɗuwar gaba ba wani abin da yake ji. Waya ya ɗauka ya kira Sadiya. Tana ɗauka ya ce, "Sadiya, Mike ne, please ki haɗa ki saka nan ta kawo baby kayanta." Da yake ita ma bata cikin mood mai kyau, sai kawai ta amsa mashi da to. Ba da haka ba da sai ta tsokanin shi. Miƙewa ta yi ta shiga toilet, fuskarta ta wanke, sannan ta fito ta nufi ɗakin su Hanan. Kwance ta isko Hanan tana duba wasu littattafan Afiya kamar ta san me aka rubuta. "Hanan, tashi ki ɗauki kayan Aila masu kyau ki kai wa mijinta." Shine abin da anti ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. "Anti, ina wuni?" Shine abin da Hanan ta faɗa. A taƙaice anti ta amsa sannan ta wuce ta koma ɗakinta. Miƙewa Hanan ta yi sauri sauri ta ɗauki kaya ta fito. A ɓangaren su Irfan kuwa, yau sun sha soyayya sosai shi da Akila. Har sai ƙarfe 1 na rana sannan suka yi sallama ya dawo da ita gida. Sun je sun yi yawo, sun je wurare daban-daban, wuraren wasanni, wajen yawo na masoya. Abin ma ba a magana, don sun mace wa junansu sosai yau. Ta ƙara narkar da Irfan a tsantsan ƙaunarta. Bayan ta shiga ɗaki sai kuma me? Tana shiga ɗaki ta fara duba wayarta ko za ta ga saƙon ɓoyayyen masoyi. Amma shiru, bai tura mata komai ba. Abin ya dame ta. Haka ta wuni sukuku, bai tura mata saƙo ba, bai kuma kira ta ba har dare. Bayan ta ci abincin dare ta kwanta a Irfan ya kira ta. Ta kasa ɗaukan kiran nasa saboda begen ɓoyayyen masoyi da take yi. Ba za ta iya magana da kowa ba sai shi. Duk ta rasa natsuwarta wadda har da hawaye ta fara yi. Ta shiga damuwa ainun. Tana jin Irfan yana ta kiranta amma ta ki ɗauka. A yadda take ji ma ba za ta iya yin magana ba saboda ɗacin da zuciyarta yake yi mata. Haka Irfan ya gaji ya haƙura ya ƙyale ta don yana tunanin wataƙila barci ne ya ɗauke ta. Ita kuwa ta kasa barci har dare ya tsaya, daga ƙarshe ma miƙewa ta yi zaune a tsakiyar gadon tana tunanin mafita. Babbar damuwar ma ba ta da nambansa bare ta kira shi ko ta yi mashi message. Wasa-wasa har ta kai ƙarfe 2 dare tana zaune tana ruwan hawaye ta kasa rantsawa. Soyayya tabarmar ƙaya kenan. Abin da Akila bata sani ba shine asalin wanda zuciyarta yake so ba ya Irfan ba ne, ɓoyayyen masoyi ne. Shi kuma ya Irfan soyayyar yaya da ƙanwa take yi mishi. A nata tunanin da yarinta irin tata, a aboki ta ɗauki ɓoyayyen masoyi, bata san abin da ya wuce haka ba take masa. Sai misalin ƙarfe 2:30 ya kira layinta. Lokacin da kiran ya shiga a razana ta kai hannunta ta ɗauki wayar a saman bedside drawer. Jikinta har rawa yake yi saboda tsananin kewarsa da kuma ƙaunarsa ya haɗu kuma da zumuɗin ya kira ta yanzu. Da ƙyar ta iya picking na call ɗin sakamakon rawa da hannunta yake yi. Ko da ta ɗauki kiran shiru ya yi mata bai yi magana ba. Muryar ta har ya dashe saboda kukan da ta sha. Can ƙasa ƙasa ta ce, "Hello." Ya ɗauki tsawon minti 10 shiru bai amsa ta ba. Ita ma shiru ta yi tana jin yadda yake motsi alamar akwai abin da yake yi. Domin har ƙarar TV da ke manne a kusa da shi tana ji. Shi ne dai ya ƙi yin magana. Ci gaba da kukanta ta yi tana goge hawaye da majina da tissue da ke saman bedside drawer kusa da ita.
Kin dai san bana son kukan nan naki ko? Shine abin da ya faɗa, kuma yayi maganar ƙasa ƙasa kamar wadda baya son furta magana. Cikin sauri ta goge hawayen nata tare da dakatar da kukan nata tana faɗin, "Ka yi haƙuri. Me yasa kika yi min alƙawarin da kika san ba za ki cika ba?" Zaro idanunta waje ta yi a ɗan tsorace ta ce, "Me na yi maka kuma?" Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Daga yau na yi niyyar fita daga harkar ki, amma kuma sai na kasa yin hakan. Shi yasa kika ga tunda muka yi waya da safe ban sake kiran ki ba, kuma ban turo miki saƙo ba saboda na saka a raina zan rabu da ke dan baki ɗauke ni da muhimmanci ba." Kuka ta sa mashi tana faɗin, "Me na yi maka da zaka ce min haka?" A wannan karan da ɗan ɗaga murya ya fara magana kuma da alama ransa a ɓace. "Me yasa kika ce ba za ki yi wa Irfan dariya ba kuma kika yi mishi har ma da kwanciya a jikinsa? Me yasa za ki yi min haka? Kin dai san ina da kishi kuma na gaya miki tun da wuri. Ni ban shiga haƙƙinki ba, na bar ki kina hira da shi don na ga kina son hira da shi ɗin. Amma me yasa ke kuma za ki baƙanta min rai har haka? Me yasa da kuka je wajen cin abinci kika bashi abinci a baki? Me yasa za ki bari ya taɓa jikinki lokacin da ya goge miki ice cream a bakinki? Kin san ya na ji kuwa? Kin san adadin tafasar da zuciyata ta yi kuwa? Kin san irin cikin azabar da na wuni yau kuwa? Do you know how much I love you kuwa? Me yasa kike ƙoƙarin tarwatsa min zuciyata? Me na yi miki? Laifi ne dan na ce ina son ki? Amma dai ba komai, dole na koya zuciyata."